Tirƙashi. Menene abin da yake shirin faruwa ne? Akwai wani mutum a shafin TikTok mai suna Dr. Usaini ya fito yi wata magana wadda tabbas wannan magana kwata-kwata bai kamata ba. Menene dalilin da yasa zaka ɗauko Alkur'ani ka ɗora a kanka kuma ka rantse ka ce wani wai yana aikata kaza, bayan baka da shaida ko wanda zai gani ta ido? Ko da fa kotu aka ce sai ya kawo shaidu guda huɗu, shine shaidun zina. In ko da a ci mutum ɗaya bai gani ba, tabbas dai sai an zane su. Amma shi kawai kurum ya ɗauki Alkur'ani ya ajiye, ya ɗau bidiyo ya ɗaura, ya ce wai yana rantsuwa da Alkur'ani da ya ɗaura kan shi, wai Aisha Humaira tana zina ga 'yan siyasan take bi. Wai Aisha Humaira ana yin zina da ita, amma kuma da 'yan siyasar take bi. Tabbas za mu yi mai raddi ga wannan magana da ya faɗa, domin abin kwata-kwata bai ma yi hankali ba. Idan zaka cuta mutum zato, ka mai zato mai kyau, kakkai mutum zaton sharri. Amma sai an samu ku bidiyon shi mu kalla tare da ku, ku ji abin da ya ce a cikin wannan bidiyo nashi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinya Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne, kuma tatattun 'yan iska ne.
Kwata-kwata menene abin da ma ya kawo wannan magana? Menene dalilin sa ya yi wannan magana? Saboda kawai ta fito ta faɗi gaskiya, ta ce akwai mata mai sun ko ai ba ƙarya ta ba. Kuma sa'an nan matan da yawa sun fito sun mata raddi, kuma tabbas su da kansu san gaskiya, sun san akwai masu yi a cikin su, kuma tabbas a cikin su ma sun san wa'anda suke yi. Sai dai kawai mutum ba zai fito da gaskiya ba. Ka mutum ya fito ya faɗi gaskiya, sai ya fara wannan abubuwa kuma daban-daban. Shi da Usainin nan babu wanda zai ce ba shi laifi a gun Allah. Kowa yana laifi, kawai dai kowa yana ɓoye laifin shi ne, domin Allah ne kaɗai ya san laifin kowa. Kuma sa'an nan idan ka rufa mutum asiri, kai ma fa Allah zai rufa ma asiri na gobe kiyama. To shi wannan ba maganin ta yi ba, kuma sa'an nan ba kama ta yi ba, kuma sa'an nan ba shaidu ya gani na ida ba. Kawai ya fito kara zube ya rantse da Alkur'ani kawai wata na sana. Bai kamata ma a ce an ga ɗaukar in wayan na matsayin malami ba, domin wai shi a haka yana ɗaukar kansa a matsayin malami. Wannan ai ba malika ba ce, wannan ai sharri ne kawai ga al'umma. Kuma wannan ƙazafi ne, idan har ta kai kotu fa tabbas ya ɗau mataki a kanka. Domin idan har ko je kotu da ita, za ta tambaye ka menene hujjarka, kuma sa'an nan ina shaidar ka take, ka gani da ido ko kuma wani ne ya gani ya zo ya gaya ma. Ba shi shaida, ba shi da makama, dole kawai zai ce kawai ya rantse da Alkur'ani ne, ita ma ta rantse. Kuma wannan ba hujja ba ce, kuma sannan wannan ba shaida ba ce. Za mu iya yin jan hankali ga irin waɗannan mutane ga gaskiya sun ga gyara abubuwan da suke, domin in hakan ne ke sa ake zagi a social media. Yanzu ta kafa hotonsa ta zazzage shi, sai ce ta ci mutuncinsa, sai ce ya faɗa mata gaskiya, amma kuma ta fito ta zage shi. Menene abin zagi a nan? Da abin da ya faru da shi shine wanda ya jawo kansa. Domin menene aka kafa hoton baiwa Allah kuma ka ɗau Alkur'ani aka ka ce kana rantsuwa wai tana zina? Menene hujjarka? Baka da hujja ta gani da ido, kuma shaidu duk baka da su. Gaskiya bai kamata ba, Dr. Usaini ma jan hankali, wannan abu da kake gaskiya bai kamata ba, ya kamata gaskiya ka gyara. Da zaka mutum zato, ka mai zato mai kyau, ka mai zato wanda bai kamata ba. Ita ma Aisha Humaira ta fita faɗa, ai bata kama suna ba, ba ce wani da wani ba, cewa ce a cikin mata akwai masu yin ciko. Abin ta ce kenan fa, ai ba ƙarya ta faɗa. Kuma sannan ai an san akwai ɗin,